Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. So idan wannan ne farkon zuwanka, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da kai. Mun gode. So a wannan bidiyo insha Allah za mu yi magana ne yadda za ka zama hacker. Za mu gaya wa mutane step da za su bibbi domin su zama hacker, ko a ce a dinga kiransu da hackers. Sannan kuma za mu yi magana akan menene hacking, sannan kuma su wane ne hacker. Insha Allah ku kasance da mutum daga farko har ƙarshe, kada ku skipping ɗin wani gu daga cikin bidiyon, ku tsaya ku kalla. Ok. Ok, to barkanmu da dawowa. So da farko za mu fara da menene hacking. Idan mutum ya tambaye ka menene hacking, so ɗan tahaliki zan yi ɗan kaɗan a game da hacking. A dunƙule, duk da dai manya-manyanmu masu koyar da hacking a yaren Hausa sun riga sun gama yin bayani a game da menene hacking da shauransu, da duk wani bayani da zan yi sun riga sun gama. So kawai zan ɗan yi ɗan kaɗan ne nima na bi ta kai kawai na wuce, tunda ka san in lokacin abu yayi, kawai a yi shi kawai a huce. So menene hacking? Hacking dai kamar kawai madatsan na'ura su ne ake kira da hackers. Sannan shi kuma hacking a ƙunshe yin kutse wa abu kawai shine hacking. Shine ɗan ƙaramin bayanin da zan yi. Misali kamar masu yin kutse wa account ɗin social media ko kuma kwamfuta ba tare da sun san menene password ɗin abun nan ba, za su yi kutse ciki. So wannan shine ake kira da hacking. Waƴannan masu yin wannan abun su ne hacker. Ok, so sai mu je mu kuma kai tsaye zuwa mataki na gaba, wato nau'in hackers. So nau'in hackers a zahirin gaskiya suna da yawa kamar yadda ƙwararru suke faɗa. So amma za mu ɗauko guda shida mu yi bayani a kansu domin su ne waƴanda suka fi shahara, mutane suka fi sanin su. Kamar irin su white hat hackers, grey hat hackers, black hat hackers, blue hat hackers, green hat hackers, to da kuma red hat hackers. So waƴannan su ne nan nau'in hackers guda shida waƴanda suka fi zama popular, aka fi saninsu a cikin al'umma. So na farko su ne black hat hackers. Manya kenan masu baƙin aiki. So waƴannan su ne masu yawan yin attacking ta hanyar yin virus. So su ne ake kira da black hat hackers. Kawai aikinsu ɓarna ne, ba su da wani abu da ya wuce su yi ɓarna. Kawai aikinsu ɓarna ne. Su ne masu yin creating virus, irin malicious virus ɗin nan da kuma irin malware da ransomware da sauransu, da duk wani irin abu da ya shafi virus wanda za a turo maka a kwamfutar ka, su yi capturing ɗin bayanan ka, ko kuma a turo maka a haɗa wani application a tura maka a wayarka da ka yi installing shi kenan, shi nan ma an yi hacking ɗin wayarka, za a iya control ɗinta. So waƴannan su ne nan aikin black hat hackers. Suna yin hacking ɗin kamfanonuwa da yawa, kwamfutocin kamfanonuwa, su nemi kuɗi, kuɗin fansa mai yawa. So dai haka dai suke da yanayin aikin su. A gurguje sannan za mu je kan white hat hackers. Su kuma white hat hackers su ne nan ake kira da green white hat hackers, su ne ake kira da ethical hackers a yanzu. Wato wayanda suka je makaranta suka yi hacking, aka ba su certificate, gwamnati ta yarda da su, mutanen gari sun yarda da su, suna baiwa kamfanonuwa tsaro ne na gwamnati ko kuma kamfanonuwa na mutane, na mutanen gari haka. So su wayannan su ne ake kira da white hat hackers. An yarda da su sosai su yi hacking amma a ƙarƙashin gwamnati ko kuma a ƙarƙashin wani kamfani domin ba da kariya. So a taƙaice suna bai kamfani kariya ne daga sharrin black hat hackers. Su ne ɗan taƙaitaccen bayani a game da kan white hat hackers. Sai na gaba, grey hat hackers. Su kuma su ne masu koya wa mutane yadda ake yin hacking a social media. So ba su cika cutarwa ba kuma an ɗan yarda da su amma ba sosai ba. Tunda an yarda da su ana ɗan ba su ayyuka, kamfanonuwa suna ɗan ba su ayyuka amma yardar ba sosai ba ce. To amma dai gaskiya ba abin yarda ba ne, amma dai an ɗan yarda da su sama sama. So kuma su ma dai Abun tsoro ne sosai, domin su ma sun iya abubuwa sosai. In ta kaɗa musu za su yi abin da white hat hackers za su yi, ko ma su yi abin da ba za su iya ba, kuma sannan za su iya abin da black hat hackers ba za su yi ba. Wannan shine takaitaccen bayani game da grey hat hackers. Sannan sai green hat hackers. Su kuma su ne waɗanda a beginner ne a koyon hacking, amma dai kuma sun ci abun buri cewar idan suka iya hacking ɗin abu kaza, kamar irin mu kenan. Idan mutum zai sa a ransa shi fa zai je ya koyi hacking, in ya iya hacking ɗin, kamar misali ya iya hacking ɗin Facebook, ai Facebook ɗin mutane ya shiga uku, ko Instagram ko TikTok. To waɗannan su ne beginner, amma kuma sun shigo da burin in dai suka iya wannan, suka cimma wannan manufar tasu, so gaskiya za su yi ɓarna da yawa. Wayannan dai da irinsu dai sun fi dai ƙarfi a ɓangaren hacking ɗin gyama-gyamai. Su wayannan su ne ake kira da green hat hackers. Sai blue hat hackers. Sai mu magana kan blue hat hackers. Ok, su kuma blue hat hackers su kuma su ne wayanda yawancin ayyukansu sun fi da window computer ne nan. So su ne masu hacking ɗin window ɗin kwamfutocin mutane. Su kuma wayannan su ne nan ake kira da blue hat hackers. Sun iya hacking sosai, suna hacking ɗin kwamfutocin jama'a, musamman window. Sun iya hacking ɗin wayannan kwamfutocin sosai. So wannan shine su ma ɗan takaitaccen bayani a game da su, su ne blue hat hackers. Sannan sai red hat hackers. Su kuma red hat hackers su ne masu yin hacking ɗin haka. Misali kaman kai ne, kai black ne ko kuma wane kalan nau'in hackers ne nan, kana yin hacking, ka je ka samu wani script ka dinga aiki da shi kana hacking ɗin Facebook. To su kuma su suka haɗa wannan script ɗin, suna kallon ka duk motsin da kake. So in suka ga dama a kowane lokaci za su iya hacking ɗinka. Su ne red. So suna faɗa ne su kuma da haka. Duk hakan da ita so ya iya wani abu, to akan idon red hat hackers yake. So in suka ga dama za su iya yin hacking ɗinsa. Wannan shine takaitaccen bayani a game da nau'in hackers wayanda suka fi shahara, aka fi sanin su. Sannan sai mu je mu abu na gaba. Idan kana so ka iya hacking, abubuwan da ya kamata a ce ka sani da kuma abubuwan da ya kamata ka iya. Ok, so idan kana matakin koyon hacking, yana da kyau ka san operating system kala-kala da ma'ana da nau'o'insu, menene bambancin wannan operating ɗin da wannan da wannan. So idan kana matakin koyar hacking, yana da kyau a ce ka san bambance-bambancen wayannan abubuwan. Sannan sai abu na biyu, basic command. So shi kuma misali ka iya baiwa kwamfuta umarni. So kwamfuta wata abu ce wacce ake bata umarni ta hanyar yin rubutu. So ya zamanto cewar ka iya bata umarni a ɓangaren irin yin hacking, ba wai ɓangaren shige-shigen wasu abubuwa ba. Wato ka iya bata umarnin ta yi maka kaza, misali kamar duba IP address, duba direction da dai sauransu. To irin wayannan abubuwan a ce ka iya sarrafa kwamfuta ta wajen wayannan abubuwan. Sannan sai networking. Yana da kyau ka san networking. Menene ake nufi da networking? An zo wajen. So ni ma kaina ban san networking ɗin sosai ba, amma dai na ɗan san dai ɗan kaɗan daga ciki, saboda an ce wai zama da maɗauka kanwa shi yake kawo farin kai. So networking dai yana da matuƙar amfani a ce duk wanda yake son ya koyi hacking a ce shi ma ya iya networking, saboda yana da matuƙar ba da gudunmawa sosai a harkar hacking. So shi ma ɗan takaitaccen bayanin da zan kenan, yana da kyau ka san networking. Sannan sai programming. So mutane suna cewar programming bai zama lallai a ce dole in kana haka sai ka iya shi ba ta wata fuskar, amma ta wata fuskar abu ne mai kyau hackers ya iya programming. Saboda misali baka da buƙatar ka iya programming, amma ta wani fuskar kana da fuska, yana da matuƙar muhimmanci ka iya. Misali kamar idan aka kai matakin da ka iya hacking sosai, so kaga kenan yana da kyau ka iya programming domin kai ma ka dinga creating hacking tools ɗinka. Misali ka dinga creating tools na yin hacking naka na kanka, ba ka dinga amfani da script ɗin waƴansu ba. So kaga ta nan ne shine aka so mutum ya koyi programming. Sannan sai kuma security computer. Ya kamata ka san security sosai idan kana matakin koyar hacking. Ka san security computer sosai da shauransu dai, duk wani security ya zamanto ka san shi sosai. Sannan sai mataki na gaba, cryptography.
Misali, yadda za ka yi encrypt ɗin abu, misali kamar password ne, ka san yadda password yake komawa a cikin database ɗin website ko kuma database ɗin wani abu. Saboda misali kamar password, kai ne ka zo ka buɗe wani website ko kuma wani abu irin haka. So idan ka buɗe website ɗin nan ka sa password 123455, to idan ya je database za su juya shi ya koma hash password ne nan. So ya kamata ka san yadda za ka yi encrypted ɗinsa ya dawo normal. So da shauransu irin wannan dai su ne nan shi ma ɗan takaitaccen bayani a game da wannan abun. Sannan kuma yana da kyau ka zamanto mai jajircewa sosai. Misali, akwai abubuwan da za ka zo ka gani a cikin social media, ga su an yi practical, amma kai kuma in ka zo yi sai ka ga abin kayi kayi abin ya ƙi yiwuwa. So dole sai ka yi haƙuri, ka jajirce sosai kafin ka zama hackers. Sannan kuma za ka ringa zuwa ka ringa tarar da ideoyin, misali ka zo za ka koyi hacking ɗin Gmail ko hacking ɗin Facebook. To amma in kai searching ko a Google ko kuma a YouTube, ba za ka sami hanyar da take aiki ba, za ka samu duk tsofaffin hanyoyi ne. So suna da amfani ka tsaya ka iya wannan tsofaffin hanyoyin, duk da a wannan lokacin an yi cancel ɗinsu, ba su aiki. So idan ka iya wa'annan, shine za ka haɗa wannan tsohuwar hanyar idea da ka koya da wannan hanyar, ka bi ka tada wata, sai ka ga ta zo ta yi aiki in Allah ya taimake ka. Ka san hacking shi sa'a ne kuma baiwa ne, ba za ka gane ba sai ka fara yin sa. So misali kamar a da shekaru kamar nawa zan ce baya, an yi hacking ɗin Facebook da wannan application ɗin HTML editor ɗin nan. So an yi hacking da shi, yadda za ka yi bypassing ta cikinsa da kuma yadda za ka yi dai abubuwa dai da dama dai a lokacin nan. To amma yanzu hanyar ba ta aiki. To amma duk da haka yana da kyau a ce ka iya. Sannan in ka iya wannan, ka je ka iya waccan, ka iya waccan, to kai da kanka za ka tsaya ka yi nazari ka gani, shin in na haɗa wannan idea da wannan idea za ta ba da abu mai ma'ana? Kuma sai ka ga na yi nasara, na yi aikin shi ya yi, ya tafi normal, na tada wani sabuwar hanya da za a dinga yin hacking da ita. So yana da kyau ka tsaya ka iya irin waɗannan abubuwan. Sannan sai wasu abubuwan daban. Yana da kyau idan ga duk wanda yake kan matakin koyar hacking na son zama ya zama hackers, to yana da kyau a ce ya mallaki kwamfuta, abu na farko kenan. Sannan kuma yana da kyau a ce ya mallaki waya, wayar Android ko kuma iPhone. Sannan abu na biyu kuma yana da kyau a ce yana da data. Misali, ba a son hackers mai koyon hacking ya zamanto cewar yana rashin data. Ana so koyaushe ya kasance yana da data sosai, ba shi da matsalar data. Su wannan abun suna da matuƙar amfani a gurin haka ka sani. Ok, sannan kuma sai mu je mataki na gaba. A misali kamar cyber attack. So me ake nufi da wannan? Shi misali kamar attacking kana matakin kana mai koyon hacking, misali beginner, yana da kyau ka ɗan san wasu attacking wayanda suka ɗan zama popular sosai domin ka ɗan iya su kafin ka zama wani ƙwaro, kai ma ka fara bincike akan wasu hanyoyin da za ka iya duniya za ta iya amfani da ita. Misali kai ma kanka za ka yi alfahari da cewa kai fa wannan idea kai ne ka binciko ta. To kamar misali attacking ɗin da suka fi shahara, aka fi sanin su, da ya kamata kuma kai a matsayinka na beginner yana da kyau ka ɗan tsaya ka ɗan san su sosai, su ne ga su nan kamar haka: DDoS attack, man in the middle attack da kuma phishing attack, sannan sai password attack. Wato shi DDoS attack, mu ɗauke shi mu ɗan fara ɗan ƙaramin ta'aliki a kansa. Shi DDoS attack ina ganin oga ya taɓa yin bidiyo a game da shi, ba ma ina ga ba bidiyo guda ɗaya ba. Ya yi a darasin Termux, sannan ya yi a darasin, ya yi kuma na kwamfuta. So DDoS attack wani attacking ne mai matuƙar haɗari sosai, haɗarin gaske. So attacking ne wanda yake yin shutdown ɗin wani website ko wani kamfani kake so kai hacking ɗinsa ko ka kai shi ƙasa. Misali kamar kai ne kana da wani website zan ce haka. So sai shi kuma wani yana can yana target ɗinka, kai ne target ɗinsa, yana nan ya kafa ya tsare. So yana so ya kai website ɗinka ƙasa, ko na makaranta ne ko wani abu, to zai ta turo maka wannan attacking ɗin. Su ta zuwa suna shiga cikin wannan website ɗin naka.
Har su kuma sai Google wannan abin ya yi yawa, cewar sun ga wannan shigar da mutane suke yawa, kamar mutane misali kenan suna yawan shiga, shigar ta yi yawa, sannan sai su shut down ɗin wannan website ɗin naka. Sannan idan aka shut down wannan website, kafin mutum ya zo ya gyara website ɗinsa, to shi kuma wanda ya yi shut down ta hanyar turo wannan DDoS attack ɗin zai zo yi ƙoƙarin da zai yi kutse cikin wannan account ɗin. So wannan shine ɗan ƙaramin takaitaccen bayani a game da DDoS attack. Sannan sai man in the middle attack. Shi kuma wani attacking ne wanda mutum yake tsayawa tsakanin mutum da intanet. Misali, kai ne ka buɗe wayarka, ka buɗe datar ka, kai connecting ɗin wani WiFi ko kuma a hotspot kai, ko kuma ka dai connecting da internet, kana yin browsing ne a YouTube kake ko a Facebook ne za ka yi login. To idan akwai mutum a kusa da kai, shi kuma wani hackers a nan, shi kuma ya yi attacking ɗin DDoS attack, to duk zai iya capturing ɗin duka wayanda suke yin browsing a wannan ne, ya zan cewa area network ɗin da suke wannan wajen. Zai iya capturing ɗin duka wayannan browsers ɗin, zai iya ganin duk abin da kake kana amfani da wayarka. Shi kuma idan yana can yayi wannan attacking ɗin na man in the middle attack, zai dinga ganin abin da kake searching ɗin da kake da shauransu. Haka in login ɗin Facebook kake yi, zai iya ganin password ɗin da ka loga da shauransu. To wannan attacking ne mai matuƙar hatsari. Su ne ake kira, shine ake kira da DDoS a wayan DDoS, man in the middle attack. Shi mutum yana tsakanin kai da intanet ne, duk abin da kake yana gani ta cikin kwamfutarsa. Sannan sai phishing attack. Ina ganin kowa ya san phishing attack. Za ka je ka yi creating ɗin pages na link, misali kamar na Facebook, sai ka tura wa victim ɗinka. Shi kuma idan ya zo ya shiga ciki, zai ga kamar kai wannan gurin yin login ɗin Facebook ne, bari in loga Facebook ɗina. So idan ya shiga ya loga Facebook ɗinsa, ya sa number waya da password, to a maimakon shi yana tunanin wannan website ɗin Facebook ne nan, yana tunanin abinsa zai tafi database ɗin Facebook, to ba can zai tafi ba, zai tafi gurinka ne. Ashe wannan abin da ka tura masa fake ne, ba ainihin normal ba ne ba. To ka tura mai fake ne, wannan information ɗin nasa da isa, so zai taho gurinka ne za ka yi receive. Kai kuma da ka gani shikenan ka yi hacking ɗinsa, sai ka ɗau wannan information ka yi login. Shi kuma a can daga ya danna enter, zai gwada masa wani shirme kawai haka kawai, zai ga gane cewar wannan fa ba fa ainihin normal website ɗin Facebook ba ne. Kawai zai iya fita ya ci gaba da harkokinsa, bai sani ba har an diga an yi hacking ɗinsa. Sannan kuma akwai phishing attack na wanda in aka turo maka, kawai kana clicking an samu IP address ɗin wayarka, za a iya yin hacking, za a iya control ɗin wayarka dai da shauransu. To akwai phishing ya kasu kashi kashi. Insha Allah shi ma a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka, Allah yadda za mu zo mu fara yin darasi a game da phishing attack da sauran wasu hacking hacking. Sannan sai password attack. Misali kamar mutane suna kiran shi da brute force attack. So shi password attack, misali, ni ne na zo ina son na yi hacking ɗin wani website ɗinka. So sai na samo username ɗinka, na samo wasu abubuwan masu muhimmanci, sai iya password kawai na ne ban sani ba. So akwai wani script ɗin da haka suke amfani da shi, sannan za su je su yi downloading. Misali akwai wani password list da shauransu, mutane na ga duka kun san wannan RockYou ake kiransa. Za su shiga cikin Chrome browser su je su yi downloading ɗinsa. Ya ƙunshi kalmomi a cikinsa kamar guda 10,000 ne ko miliyan 10 ne suke cewa. So suna da yawa a ciki, kalmomi ne da sunan mutane, sunan dabbobi da irga ɗaya, biyu zuwa uku. To shi kuma wannan abin shine in aka yi running ɗinsa a cikin kwamfuta, zai ta yin caccanza password har sai ya gano real password ɗin da kasa, sai ya gwada wannan hackers ɗin da yake wannan attacking ɗin, sai ya gwada masa ga password ɗin da kasa a ciki. So amma irin wannan shi RockYou ɗin nan, gaskiya majority password ɗin da suke cikinsa ba sa yin hacking ɗin abubuwan Hausawa. Sakamakon za ka gani duk sunan Kiristoci ne, kalmomin Turanci ne da shauransu. So amma haka suna iya creating ɗin password list nasu na kansu, su zaɓi sunayen da suka ga dama su sa a ciki. So wannan shi ya fi sauƙi. So wannan shine dai ɗan takaitaccen bayani a game da password attack. Ok, so a taƙaice wannan shine ɗan ƙaramin takaitaccen bayanin da muka yi. So wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da za mu iya yi a game da Su wane ne hackers, menene hacking, da kuma wannan mataki ya kamata ka bi domin a kira ka da suna hackers, ma'ana ka kira kanka kai ma hacker ne. So mun gode. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kuma idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyon.